Masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Haruna Akara daga Hausa Bakwai TV a birnin Kano Daban tarayyar Najeriya. A cikin shirin mu leƙa mu gano yau ana gudanar ɗaurin aure na wato 'yan gata wanda aka fi da auren zaurawa a nan birnin Kano, wanda gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin wato gwamna Abba Kabir Yusuf wanda aka ci gaba a wannan lokaci. A kuna iya kallon dubban mutane da masoya ana zuwa wato wannan gagarumin ɗaurin aure da a yau a birnin Kano. Sai mu ce a ci gaba da shan kallon wannan gagarumin biki wanda za a yau a Kano, daga Haruna Akara da Kano tarayyar Najeriya. Wani ɓangare kenan na shigowar mai girma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf zuwa wajen wannan ɗaurin aure da aka yi shi a gidan mai martaba sarkin Kano, wato masallacin sarki, inda a yau a birnin Kano aka ɗaura mata da maza 1,800, inda aka yi a gidan mai martaba sarkin Kano. Hausa Bakwai ta samu leƙa a wannan guri dangane da ganin abubuwan da suka kasance a wannan guri. A shigowar mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ke da wuya aka fara shirye-shiryen wannan ɗaurin aure ba da ɓata lokaci ba.
Injiniya Abba Kabiru su shine zai bayar.
Sallallahu alaihi wasallam akan sadaki naira 50,000, wanda ga kuɗin lakadan an biya. Allah ya bada zama lafiya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni Abba Kabir Yusuf a yau ni ne wakilin Salim Aminu wanda muke nema wa auren ‘yarmu Sumayya Sani ta hannun waliyinta Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso bisa suna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma bisa sadaki naira 50,000.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni Rabi'u Musa Kwankwaso to waliyin Sumayya Sani na ba da aurenta da Salim Aminu bisa ga sunna ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan sadaki naira 50,000 an biya lakadan.
Tattaunawa da angwaye da wasu 'yan uwa da abokan arziki da suka halarci wannan ɗaurin aure.
Gaskiya sai godiya, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya, domin babu abin farin ciki da gwamnati za ta nuna tana tare da talaka kuma ta tallafe shi.
To gashi an gwaje-gwaje ko an same ku lafiya kalau ke?
A lafiya kalau, a gwaje-gwajen jini da muka yi lafiya kalau muke.
Ba ku da wata matsala?
Ba matsala komai.
Sai shiga ɗakin amarya ke?
Na'am.
Sai shiga ɗakin amarya.
Insha Allah. Madalla.
Godiya da wannan baiwa da imana ta wannan aure da Allah ya kawo mu.
To gashi lokacin gwamna Abba Kabiru suka zama ango. A ya kaji wannan biki a yau da an tantance kula ne lafiya?
Ai alhamdulillah, an tantance mu lami lafiya. Wanda suka samu matsala, Allah Ubangiji Isa haka shine yafi alheri a tare da su. Kuma ina yi wa jagoran Kwankwasiya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, godiya. Kuma ina yi wa Abba Kabir Yusuf gida gida godiya, inda a wannan a lokacinsa Allah Ubangiji ya yi mana baiwa wadda sai wanda izaɓa ike yi wa ita.
Sunana Ismaila Ambai Mai Zare, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Kano, kuma a yanzu mataimakin shugaba na NIPR, wato cibiyar kwararrun jami'an hulɗa da jama'a, kuma maji daɗin sarkin shanun Kano.
Turan kai daga shi a gurin kana gurin ɗaurin auren nan wanda gwamnatin jihar Kano ta ɗauki nauyin auren zawara, ko kuma yanzu ya koma auren 'yan gata.
Na'am.
A ya ka kalli wannan shirye-shirye da aka yi zuwa yau?
To alhamdulillah, abu ne mai kyau. Muna taya murna ga waɗanda Allah ya sa suka rabauta tsakanin mata da maza ma'auratan, kuma Allah ya sa ya zama sila ce ta samun waɗanda za su rayu a tafarkin shugaba Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah ya ƙara raya mu a tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ina fata za su kiyaye da dokokin da ke kunshe a cikin aure irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar, kuma su gane cewa duk wanda ya aure alhairi ya same shi na duniya da lahira, inda har ya riƙe irin yadda Allah ya ce riƙe. Matan Allah ya ba su ikon biyayya, mazan kuma Allah ya ba su iko su riƙe amana, su kula da su irin yadda Allah da Annabi suka umarta a yi.
To godiya muke.
Na yi farin ciki da wannan shirye-shirye da na gani, kuma ina yi musu fatan alkhairi. Kuma wannan gwamnati Allah ya ja kwananta, Allah ya Ubangiji ya riƙar mata, don ina goyon bayanta 100%.
Wato wannan abin ya an yi bajinta.
An yi ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, an yi duk abin da Allah ya ce an yi. Kuma shi aure daman shi sunna ne na manzon Allah, kuma Allah shi ne ce a gyara auren. Annukahi sunnati, Allah ya ce aure sunna ne na manzon Allah. Duk mutumin da ya gyara aure to ya gyara sunnarsa. Saboda haka ni na gode, na gode, kuma alhamdulillahi Allah ya riƙar musu, Allah kuma ya ba su ikon biyayya su matan da mazaje.
A wani nasiha za a yi ango da amarya a wannan yanayi da aka suka tsinci kansu?
To babban nasiha dai ita ce su ji tsoron Allah, saboda yadda aya ta Suratun Nisa aka buɗe ta da maganar tsoron Allah. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha. Na'am, to ita dai har zuwa ƙarshen ayar ita ce take nuna tsoron Allah shine yake riƙe aure tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa. In dai za a ji tsoron Allah, miji zai zauna lafiya, mata za ta zauna lafiya. Amma matuƙar wani a cikinsu zai ƙi jin tsoron Allah, za a samu matsala. Wannan ci ta sa ita ayar da ta ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida ta yi cikakken bayani akan cewa alaƙa ta namiji da mace ba abin da yake gyara ta shi sai tsoron Allah. Shi sa farko tsoron Allah a ayar, ƙarshe ma tsoron Allah. Don haka ba abin da zan ce musu illa miji ya bai matarsa haƙƙinta, matar ta bai miji haƙƙin, an haka za a zauna lafiya.
To godiya muke.
Wadalla.
Nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na musamman da muka kawo mai suna Mu Leƙa Mu Gano cikin wannan shiri na auren zawarawa. Haruna Akaraɗa, a huta lafiya.